Sarki wanda ya bar mana aran rayuwa ya ba mu lafiya, ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, 12 daren 13 ga watan Al-Muharram, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1448, wanda ya daidai da 27 ga watan shida, miladiya 2026 in ya inganta. Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara mu sake haɗuwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi sarkin ƙofar Zazzau Alhaji Dambo Mai Sa'a. Allah Maɗaukakin sarki ya ji kanshi ya gafarta masa. Daga nan ƙofar gayan cikin garin Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Mun haɗu inda muke sauraren karatun Alƙur'ani mai girma tare da yin bayanin abin da Allah ya hore na wasu daga cikin abin da ayoyin suka kunsa na ma'anoni, hukunce-hukunce, darussa da fa'idoji gwargwadon iko kamar yadda malamai suka rubuta. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da alkhairi. Muna nan a cikin wannan sura mai tarin albarka, Suratu Ali Imran. Muna aya ta nawa, alaramma? Aya ta 190 da aya ta 191. Mun yi karatunsu, fawa'id za a tashi, ka karanta mana ayoyin guda biyu don su zama matashiya a gare mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah Maɗaukakin sarki ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da halittar ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da sassaɓawar dare da yini, la ayatin li ulil albab, akwai ayoyi ga ma'abota hankula. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, sune waɗanda suke ambaton Allah Maɗaukakin sarki tare da tunawa da shi, qiyaman a halin suna tsaye, wa qu'udan da a halin suna a zazzaune, wa ala junubihim, haka ma a halin suna kwance a ɓarin jikinsu, suna tuna Allah kuma suna ambatonsa a kowane yanayi, a kowane hali suka tsinci kansu. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suna yin tunani cikin al'amarin halittar sammai da ƙasa, da me Allah ya halicce su, don me Allah ya halicce su, ya Allah ya tsara dirinsu a haka, menene fa'idar su a wurin halittun Allah. Wannan duka idan mutum yana yin tunani a kai, ko shakka babu zai ƙara masa sanin girman Allah, ya gane Allah ya wuce wasa. Rabbana ma khalaqta hadha batila, har suna cewa ya Ubangijinmu, Baka halicci waɗannan halittu na sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu saboda wasa ba, baka halicce su saboda zalunci ba, baka halicce su babu manufa ba, ka halicce su ne da gaskiya, da adalci, da hikima da kuma manufa. Subhanak, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, barin a danganta ka zuwa ga wasa ko wargi ko yin abin da babu fa'ida ko manufa ko hikima a cikinsa, ko jingina maka dukkan wani dangin aibi ko naƙasu ko kasawa. Faƙina azaban nar, ya Ubangijinmu ka tsare mu azabar wuta. Waɗannan ayoyi mun ji gwargwadon abin da Allah ya hore a tafsirinmu na kafin yau. Sai fa'idoji da za mu samu a ƙarƙashin waɗannan ayoyi. Fa'ida ta farko, mun ga yadda Allah Maɗaukakin sarki yake kwaɗaitarwa da zaburar da bayinsa akan su riƙa yin tunani game da halittar sama da ƙasa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci cewa a cikinsu akwai ayoyi. Kuma aka ce aya, abinda ake nufi da aya ita ce wata alama mai girma, bayyananniyar alama da ke nuni zuwa ga wani abu. To duk abin da ka kalla a sama na halitta, ita kanta da irin halittun da Allah ya zuba a cikinta, da ƙasa na halitta, ita kanta ƙasar da abin da Allah ya zuba na halittu a cikinta, kowanne yana nuna maka cewa akwai Allah, kuma Allah ɗin nan mai iko ne akan dukkan komai. Allah ya yi kira, ya kuma kwaɗaitar, ya zaburas da bayinsa akan tunani game da halittun sama da ƙasa. Duk lokacin da ayoyi suka ƙara fito maka a fili, alamomi suka ƙara bayyana maka a sarari, wannan yana ƙara maka ƙarin imani. Hadisi ya inganta daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wata rana Bilal ibn Rabah radiyallahu anhu ya kira sallar asubahi, sai ya ga har gari zai waye, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bai fito ba. Sai bi shi gida, da ya je sai ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zaune yana kuka. Ya ce, uwata da ubana fansa ne a gare ka ya ma'aikin Allah, me yasa ka kuka? Ya ce, yaya ba zan yi kuka ba bayan an saukar mun da wasu ayoyi a cikin daren nan, wannan azaba ta tabbata ga wanda ya karanta su bai yi tunani ba. Shine sai ya karanta masa waɗannan ayoyi na ƙarshe-ƙarshen suratu Ali Imran. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar, har zuwa ƙarshen ayoyin. Wannan yake nuna mana cewa yana da matuƙar muhimmanci mutum ya ware lokaci kawai ya zauna don yi tunani game da halittun Allah, don yi tunani game da buwaya da ikon Allah, ya ma tsaya kawai ya riƙa kallon kansa. Da yawa abubuwa sukan faru da mu, wani abin sai mu ga kamar ba za mu tsallake ba, amma cikin ikon Allah kamar kiftawa da bismillah sai mu ketara mu tsallake, amma ba ma waiwayawa mu kalla. Wani abin yakan zo dab kamar mun samu har mun saki jiki, duk wani connection da duk wata dama mun yi amfani da ita don samun abin, Amma kuma from nowhere sai wani abu ya zo ya dakatar da faruwa ko samuwar abin a gare mu. In muka yi baƙin cikin rasawan muka wuce, ba ma yin tunani a kai. Babu wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta ko ya ƙaddara faruwarsa face akwai hikima. In kuma mutum zai kalle shi kallo na basira, ya yi tunani a kai, ya alaƙanta abin da Allah Maɗaukakin Sarki, ko shakka babu wannan yana cikin abin da ke ƙara wa bayin Allah imani. Don haka Allah mabuwayi da ɗaukaka ya yi kira da kwaɗaitarwa ga bayinsa akan lallai su riƙa yin tunani. Aka ce tunani game da sammai, halittar sammai da ƙasa, to me kuma ya rage? Babu wani abu na halittar Allah face a tsakanin waɗannan yake. To kenan a komai cikin halittun Allah ana so ka kalla ya nuna maka akwai Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Komai ka kalla, Allah ya aje aya a ciki wanda ke nuna maka cewa Allah abin bauta guda ɗaya ne, bai da abokin tarayya. Ga abubuwa nan masu tarin yawa a rayuwa da suke faruwa, wanda in ka tsaya kawai kai shiru ka gama lissafin ka tsaf, lissafin ba zai haɗu maka ba, sai dai ka ce kawai subhanallah. Kai ka san sai gwani, sai ƙwararre, cikakken masani, mai iko akan komai da kuma hikima, shi zai iya yin abubuwan da ke faruwa da mu a rayuwa. Wani mai hikima ya ce, lillahi fil afaqi ayatun la'alla aqallaha huwa ma ilaihi hadaka, wa la'alla ma fi nafsi min ayatihi ajabun ujabun law tara aynaka, wal kaunu mashhunun bi asrarin idha hawalta tafsiran laha a'yaka. Yace Allah madaukakin sarki a sasannin sama da ƙasa ya aje ayoyi, iya waɗanda ka iya fahimta ka gane ma su ne mafi ƙaranci daga cikin ayoyin Allah. Wanda ma baka fahimta ba, baka gane su ba, baka san su ba, baka gan su ba, sun fi yawa. Kuma a cikin ayoyin Allah ɗin nan, inda kai ka kalli kanka ma, da kaga abin ban mamaki da al'ajabi mafi girma a halittar kama da rayuwarka kai a kanka, kar ma ka tsallaka ga wani. Ya ce wal kaunu mashhunun bi asrarin, wannan duniyar a cike take makil da wasu sirri sirri na ayoyin Allah. Idza hawalta tafsiran laha ayaka, duk abin da ya zo maka a rufe haka, in ka tsaya sai ka gano mabuɗin shi, ka buɗe ka ga yaya abin yake, sai ya gagare ka. Haka ne? Sai ya fara buga mana misalai, ya ce kulli tabibi takhattafathu yadur rada ya za'iman shifal amradi man ardaka. Ya ce tambayi likita, in ana ciwo a je wurin shi, shi zai ba da maganin, ai amfani da shi kuma a warke da izinin Allah. Sai a ce likita wane yau ba shi, ya mutu, tambaye shi ciwa ya kashe shi. Wai an gane kuwa? Qul lil marid naja wa ufiya ba'da ma ajazat fununu tibbi man afaka. Yace tambayi mare lafiya wanda an je duk inda za a, an gama gwaje-gwaje da ɗaukan jini da ɗaukan hoto, kaf likitoci sun ce kai ka je ka jira mutuwarka, ba abin da za a iya maka, ƙarshen ka ya zo. Amma kuma cikin ikon Allah sai ya tashi garau, ya warke, ya ƙetare iya lokacin da likitocin suka iyakance mishi da nisa ma. In an ce mai wata 6 ne, ya shekara 6 a gaba sannan ya mutu. Yana faruwa jama'a ko baya faruwa? To waya haka ya faru? Kulli sahihi ya mutu la min illatin man bil manaya ya sahihu da haka.
Tambayi mutum ka gan shi gadagau da lafiyarsa, kun gama fira da shi, kun yi sallar isha'i da shi a yanzu, sai ka shiga gida ƙarfe 9 kawai a kira ka a ce wane fa ya rasu. Yanzu wannan ba abin tunani ne ba cewa kai aya ce daga cikin ayoyin Allah? Ya ce bal sa'ilil a'ma khata wasata zihami bil istidamin man yaqudu khutaka. Idan waɗancan kila sun yi girma, to akwai abin da kai ba za ka musanta hakan yana faruwa ba. Tambayi makaho wanda yake yawo a cikin kasuwa a turmutsitsin jama'a kuma baya karo da kowa, wa ke mishi jagora ne jama'a? Yana faruwa. Qul lil basiri wa kana yahdharu hufratan fa hawa biha man dhal ladhi ahwaka. Tambayi mai ido da gani, ya san hanyar, ya san wurin akwai rami, kuma yana taka tsantsan kar ya fada ramin, amma in ya zo kuma sai ya fada. Wa ya jefa shi? An gane? Yace wa idza tara thu'bana yanfuthu summahu fas'alhu man dha bisumumi hashaka was'alhu kaifa ta'ishu ya thu'banu aw tahya wa hadha summu yamla'u faka. Idan ka ga maciji yana fesa dafi, tambaye shi waye cika ka da dafi haka, kuma tambaye shi ya kake rayuwa kai ciki a jikinka wannan dafin yake fita, in ya shiga jikin wani ya kashe shi, kai yana jikinka kuma ka rayu. Yace bal sa'ilil laban al musaffa kana baina damin wa farsin man ladhi saffaka. Ga wani abin aya cikin ayoyin Allah, nono da ake tatsowa daga ina yake fitowa? Eh, daga jikin saniya. Kai in kayan ka saniyar me kake gani? Jini ne kawai, sai kayan ciki, kayan tumbi, haka ne? Amma nonon nan in ya tashi fitowa sai fito fari tar, a tace, bai da gaurayen ja ko kaɗan na jini. Waye tace shi? Wallahi ayoyin idan da ya dinga lissafowa sai kai mamaki. To duka waɗannan suna cikin irin abin da ya kamata musulmi ya ware lokaci ya riƙa tunani. A ƙarshe kawai shi wancan mai baitocin cewa yayi rabbi lakal hamdul azimu li zatika hamdan wa laysa liwahidin illaka ya mubsiral absari wal absaru la tadri lahu wa likunhihi idraka in lam takun aini taraka fa innani fi kulli shay'in astabinu ulaka. Yace ya mai gani ganin kowa kuma ba wanda ya isa ya gan shi. Ni idan idanuwa na ba sa ganin ka, to ni a komai na kalla yana gaya min ne cewa akwai ka. Fa'ida ta biyu, daga cikin abin da ake buƙata idan za ka riƙa yin kallo da tunani game da halittan sammai da ƙasa, to ka yi wannan kallo da tunani ɗin a irin yadda aka yi bayanin shi a tafsirin wannan ayar. An gani? Ya Allah ya halicce su, ko me yasa ya halicce su? Sannan mecece hikimar halittar su? Sannan menene fa'ida da amfanin su? Sannan irin ɗaiɗaikun halittun da Allah ya halitta a cikinsu, sammai ɗin da ƙasa, ka riƙa ɗaukan ɗaya bayan ɗaya kana mishi irin waɗannan tambayoyin. Ƙarshe za ka gane Allah gwani ne, wanda wannan kuma yana ƙara imani. Kai tunani a kansu karan kansu da amfaninsu da irin abin da ke cikinsu na alkhairi da maslaha, don kada wani ya tafi kawai a tunanin cewa wannan kawai an halicce shi ne ba wani amfani ko alkhairi ko maslaha.
Ko babu wata hikima ko manufa na halittarsu. A'a, akwai wallahi. Fa'ida ta uku, a wannan ayar Allah ya yi ishara zuwa ga sassaɓawan dare da yini, wanda komai ya faru a rayuwa a cikinsu yake faruwa. Wani abin ya faru a daren, wani abin ya faru a yinin. Haka ne? Yalwa, samun yalwa da wadata, ko samun matsi da tsanani da kunci, zaman lafiya ko tashin hankali, ɗaukaka ko samun haɗuwa da ƙasƙanta, wadata ko kuma talauci, lafiya ko rashin lafiya, duka a cikinsu fa yake faruwa. An gane jama'a? Allah yana nuna mana waɗannan ɗin, to mu kula da su. Domin ko me za ka yi a rayuwa dai ba za ka tsallake su ba, ko a dare ne ko a yini. Fa'ida ta huɗu, mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yabo da jinjina ga ma'abota hankula, domin Allah ya sanya fahimta da tunani da la'akari da jujjuyawan dare da yini ɗin ba mai yin wannan sai mutane ma'abota hankula. Suke ganewa kuma suke amfana da haka. Amma wanda bai da hankali, to duka waɗannan ayoyin na sammai da ƙasa, saɓawan dare da yini, duka ba zai amfana da komai da su ba. Sai su zo a haka su tafi a haka. La ma'al'ir wa la ma'an nafir. Ba shi ga tsuntsu, ba shi ga tarko. Shi bai yi abin da zai amfane shi a duniyance ba, kuma bai yi abin da zai amfane shi a lahirance ba. Allah shi kyauta. Don haka yana da kyau ƙwarai da gaske duk lokacin da kake da shi ka tsaya ka yi amfani da wannan lokaci, ko dai cikin abin da zai amfane ka a duniyarka, ko kuma cikin abin da zai amfane ka a lahirarka. In ba ka a nan, ba ka a nan, to akwai matsala. To bacci wai yana cikin abin da yake amfani a duniya ne ko a lahira? Eh? Amfani a duniyance, a lafiyance ana buƙatar kai bacci. An gane? To kallon ƙwallo fa? Amfanin shi a duniya ne ko a lahira? Yana da amfani kenan. Eh? To a wanda suka ce a duniya, me amfanin shi a duniya?
Duniya idan ka kalla wasu
Eh? Eh. Saboda sun rasa abin da zai ɗauke musu tunani mai amfani sai suka ɗauko mare amfani. Shi ko barin kashi a ciki yana maganin yunwa ne? Idan kaga kana kallon wannan kana samun relief, yana ɗauke maka, ɗebe maka kewa, to ka sani kun ƙulla abota ne da kai da shaiɗan. Domin ire-iren waɗannan abubuwan ba abin da zai maka na amfani. Ƙila an gane jama'a, sai ma baƙin ciki da zaka kwana da shi in an ci club ɗinka. Sai ma rigima da ƙiyayya da zai shiga tsakaninka da ‘'yan uwanka waɗanda ba sa tare da kai a club ɗinka. Yana faruwa ko bai faruwa? Ga kuma uban lokaci da ka ɓata, ba kai abin da zai amfane ka a duniya ba, ba kai abin da zai amfane ka a lahira ba. An gane jama'a? To lallai su dai ma'abota hankula suna kula da lokaci su yi amfani da shi yadda ya dace. An gane jama'a?
Fa'ida ta biyar, Allah mai girma da buwaya ya bayyana ayoyinsa ga mu bayinsa, duk da cewa mujarradin yin imani da Allah Maɗaukakin sarki cewa Allah akwai shi kuma rayayyen sarki ne, wannan ya isa. Amma duk lokacin da dalilai da ke ƙara gasgata maka wani abu da kake gasgatawa suka ƙaru suka yawa, to ƙarin gasgatawanka na ƙaruwa ne. An gane jama'a? An gane? Mu kalli Annabi Ibrahim alaihi salam, ya roki Allah ya ce, "Rabbi arini kaifa tuhyil mauta." Ya Ubangiji, ka nuna min yadda kake raya matattu. Qala awalam tu'min? Allah ya ce, baka yadda ba ne kai Ibrahim? Qala bala. Ce ya Allah, na yadda, walakin liyatma'inna qalbi, amma ai yarda mataki mataki. Yanzu ilimi ne kawai na theory ko? To idan ya gan shi practically ba, yanzu wanda yake da ilimi na theory ya yadda ko bai yadda ba? Yaddan shi da wanda yake da ilimi practically ɗaya ne? Yasa malamai suka kasa matakin ilimi gida uku. Akwai ainul yaqin, akwai ai shi ilmul yaqin din ne suka kasa shi gida uku. To akwai ainul yaqin, akwai ilmul yaqin, akwai haqqul yaqin. Ilmul yaqin shine na farko, a gaya maka, ka ji daga wanda kai ka yadda da shi. Yanzu ka yadda ko baka yadda ba? Ka yadda ko baka yadda ba? Ka yadda, amma yaddar ka ɗaya ne da wanda shi ya gani da idan shi. Wa ya fi garanti? Wanda ya gani da idan shi. Shi yasa ko Hausawa ma suke cewa gani ya kori ji. To shi wanda ya gani da idan shi da yaddan shi da kuma wanda ya yi shi da kanshi, wa ya fi tabbas? Wanda ya aikata. An gane jama'a? Shi ilmul yaqin shine wanda kawai za a gaya maka labari. Shi kuma ainul yaqin ka gani da idanka. Shi kuma haqqul yaqin shine abin kai kai da kanka. An gane jama'a? Wani abin kakan ji kaga kamar ka gane, amma idan ka gan shi sai kaga ashe abin da ka gane ɗin nan ba ma duka ka gane ba. Don aka ce kai yi da kanka ba, ai ƙarshe kenan ko? To duk lokacin da dalilai da za su ƙara maka natsuwa suka ƙara yawa, to wannan yana ƙara maka tabbaci da natsuwa akan abin da kake kai. Shi yasa Allah mabuwayi da ɗaukaka yake nuna mana ayoyinsa masu tarin yawa domin mu ƙara sakankancewa cewa akwai Allah, mu ƙara yarda cewa Allah Maɗaukakin sarki rayayyen sarki ko mai iko ne akan dukkan komai. Fa'ida ta shida, mun ji yadda Allah Maɗaukakin sarki ya yabo da jinjina zuwa ga hankali, dan ya ce li'ulil albab, la ayatin li'ulil albab. Ashe hankali abu ne mai matuƙar muhimmanci ga ɗan adam. Da hankalin ne fa aka bambanta shi da dabba, saboda hankalin da Allah ya bashi ne yasa Allah ya zaɓe shi cikin wanda ake ganin ya cancanci a ce masa yi, ko ya cancanci a ce masa bari. An gane jama'a? Kuma ya cancanci in yayi abin da aka ce masa yi din, Allah ya kai shi aljanna.
ya huta. Kuma ya cancanci in ya ƙi yin abin da Allah ya ce masa ya yi ɗin, a kai shi wuta ya sha wuya. Ashe ko hankali ba abin wasa ba ne. Don haka duk abin da zai iya gusar da hankali haramun ne a yi amfani da shi. An gane jama'a? Kayan maye da ake yaɗawa, ake rabawa a cikin al'umma, ake ta'amuli da su. Mafi yawan ayyukan ta'addanci, in kaga an yi aikin ta'addanci kashi 100, to kashi 90 zuwa kashi 95 an yi su ne a ƙarƙashin tasirin kayan maye. Mutum zai sha abin da zai gusar masa da hankali, ba ma ya ganin waye a gabansa, komai zai iya aikata. Na ji wani ana fira da shi a rediyo ya ce akwai wani ɓangare da har yanzu ba a mayar da hankali a kan shi ba game da waɗannan bandits ɗin da suke addabar jama'a. Ya ce an ƙi a mayar da hankali a gane cewa kashi 90 zuwa 95 na ɓarnar da suke yi tasiri ne na ƙwaya da kayan maye. Wanda idan aka magance wannan, to kamar an magance harkar ta'addanci ne kashi 90 zuwa 95. Sai aka bar jaki, aka koma ana dukar taiki. Kuma haka ne jama'a. Ko yara a cikin unguwanni, irin rashin kunyan da suke yi, a hankalinsu suke yi? Mafi yawansu ba a hayyacinsu suke yi ba. Ni na ga wannan da ido na jiya. Daidai lokacin da ni na fito ne zan zo masallacin Juma'a. Sai gani na bige da tsayawa a wurin 'yan tagagi. Ban iso masallacin nan ba sai ɗaya saura. Bayan ko na fito tun 12 ko ma kafin 12. Don huɗubar ta munasaba ce, tana da yawa. Huɗuba ce na fitar da ita mai shafi 5, amma da na zo ko zaro ta aljihuna ban yi ba. Sai na summary ɗinta kawai. Summary ɗin ma ya kai mu har 1 da kusan minti 20 a jiya. Domin abin da na gani ya tada hankali na ƙwarai da gaske. Wai yara sun rubuta jarabawan JSS jiya suke gamawa. Shikenan sai kuma wani sabon salo na tsiya da rashin kunya da rashin mutunci. Sun zo da bula, sun zo da marker, sign out. Ko? Da ire-iren waɗannan. Suna bin 'yan mata a guje, suna zurawa a guje, wanda suka zo su yi musu magana mutane ne masu kima da martaba da daraja, amma ba su saurare su ba. Hankalin mutum ɗaya zai wannan? Na ga cincirindon jama'a a Rimin Doko. Wani yaro ana riƙe shi yana ƙwacewa, yana ɗauko makami. Tsaya gaban shi na ce mishi, "Kai!" Ya kalle ni kaman zai bari, kuma kawai sai ya dawo. Ƙarshe waɗanda suke cikin hayyacinsu suka ce, "Kai, ba magana ake maka ba?" Tare suke ba. Suka ja shi suka kama hanya. Kawai da ya ƙwace ya ɗauko wani mangulelan dutse ya zo ya samu wani yaro ɗan wurin sarkin malamai ya buga mishi a kai ya fasa mishi kai. Ce to abin ya wuce iyakan da ya kamata a iya tolerate. Na tsaya na fara kiraye-kirayen waya na jami'anmu a zo a ɗauki matakin da ya dace. Ƙarshe sarkin malamai ya ɗaga waya shi ma ya kira DPO. Tun da dai na ga wasu daga cikin jami'anmu sun zo har an kama manya daga cikinsu guda biyu an kai su ofis.
To shine sai na bar su, na ce bari in ƙaraso masallaci. Duk abin da ke faruwa irin wannan gusar da hankali ne. Allah ya yabi hankali, la'ayatin, bai ce ga kowa da kowa ba, sai ce li'ulil albab. Saboda haka duk abin da zai taɓa hankali a guje shi, wallahi a nisance shi. Allah ya tsare mana hankulanmu. Fa'ida ta takwas, bayan Allah ya yabi hankalin, kuma Allah ya yi yabo ga ma'abota hankalin da suke aiki da hankalinsu. Na farko dai Allah shi ya ba da hankalin, ya yabi abin da ya yi. Sannan a wannan na biyun kuma Allah ya yabi wanda ya karɓi abin da Allah ya bashi, ya girmama shi, har kuma ya kula da shi, ya yi abin da ya dace da shi. An gane jama'a? Shi yasa a nan wurin Malam Usaimin, Allah ya ji kanshi da rahama, ya ce fa yanbaghi laka an takrisa juhudaka ala ta'ammulil mabniyya ala al-aql. Abin da yake zama wajibi akan musulmi shine ya tara ƙoƙarinsa wurin yin tunani da tuntuntuni wanda an gina shi ne akan tunani da kuma hankali. Hatta ya kuna indaka aqlun gharizi, dan ya zama asalin hankali da Allah yake halittar kowa da shi kana da shi, wa aqlun muktasab, sannan kuma sai ka samu hankali sama da wanda kowa yake da shi. Domin idan ka aje iya hankalin da Allah ya baka, baka yi amfani da shi wurin yin tunani da ɗaukan matakin da ya dace ba, to hankalin ya amfani mai shi? Bai yi ba. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta tara a wannan ayar, mun ji cewa ambaton Allah Maɗaukakin sarki yana cikin abin da sai da hankali ake yin sa, kuma yana cikin abin da in kaga ana ambaton Allah cikin natsuwa yadda ya kamata, to alama ce ta cewa me wannan ɗin yana da hankali. Domin shine sifa ta farko da Allah ya ambata na ulul albab, la ayatin li ulil albab, sai ce allazina yadhkuruna Allah, waɗanda suke tuna Allah kuma su ambace shi. An gane jama'a? Amma duk wanda ka gan shi an ce mishi zakiru, amma ka gan shi 13, 14, to kai ka san ba hankalin ba ne, kuma ba ambaton Allah ake ba. Domin ambaton Allah yana kawo natsuwa ne da kwanciyar hankali. Ambaton Allah yana kawo tawalu'u ne da sanin ya kamata. Ambaton Allah yana ƙara imani ne da aikata aikin ɗa'a. Ambaton Allah yana nesanta bawa ne da aikata aikin saɓon Allah. An gane jama'a? Amma mutum yana ambaton Allah kuma yana saba ma Allah, kai ka san wannan ba ambaton Allah ne irin wanda hankali yake sa a yi shi ba. Ka daina bi ta nan, ka zaga ta can. An gane jama'a? Ana kiɗa ana ambaton Allah ana zaga gari? A ba ambaton Allah ba ne irin wannan. Dan dai nan Allah ya ce yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Allah ya yarda ka ambace shi kana tsaye, ya yarda ka ambace shi kana zaune, ya yarda ka ambace shi kana kwance. Amma in kana tsaye ne a ga alamun natsuwa da kamun kai da tawalu'u da jin cewa Allah kake ambato. Ma wasu sukan ce wai su sun yi zikiri har hankalinsu ya gushe. To zikirin me wannan? Wani irin zikiri ne wannan jama'a? A ba irin wancan ba ne. Wannan da Allah madaukakin sarki ya umurni ya kuma sifanta masu hankali da shi ba irin wannan ba ne. Sannan a cikin wannan ayar mun ji falalar dawwama cikin ambaton Allah madaukakin sarki a kowane yanayi, a kowane hali, a tsaye, A zaune, a kwance. Kuma shi ambaton Allah da tuna shi wani aiki ne wanda baya buƙatar wahala. An gane jama'a? Baya buƙatar wani motsi. Bare a tashi a yi tsalle ko a daki jiki ko a duki ƙirji ko a yi rawa. A'a, ambaton Allah baya buƙatar haka. Domin an tambayi Ummul mu'minina Aisha radiyallahu anha, yaya Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake kasancewa? Sai ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yadhkuru Allah fi kulli ahyani. Kowane yanayi Annabi ya tsinci kanshi yana tuna Allah ya ambace shi, in a tsaye ne, in a zaune ne, in a kwance ne. Fa'ida ta 11, wannan yana nuna halascin mai janaba ma ya ambaci Allah, domin Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. An gane jama'a? Wasu malamai suka ce wa ala junubihim ana maganar masu janaba ma, ko da suna cikin janaba su ambaci Allah. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta 12, ambaton Allah a daidai lokacin da mutum yake cikin halin rashin tsarki, ko da rashin tsarkin ma babba ne ya kai na janaba, wannan ba a ƙirga shi a matsayin raina Allah. An gane? Wa kadhalika qira'atul Qur'an, malam ya ce haka ma karatun Alqur'ani. Wa qad thabata anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kana yaqra'u al-Qur'ana muttaki'an fi hijri Aishata wa hiya ha'id radiyallahu anha. Ya tabbata Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana karanta Alqur'ani mai girma a daidai lokacin da ya kashingida ya ɗora kanshi a cinyar matarsa Ummul Mu'minina Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, kuma a halin tana haila. An gane jama'a? Fa'ida ta 13, mun ji falalar zurfafa tunani game da halittar sammai da ƙasa. Amma ba wai iya tunanin ba kawai, a'a, dole tunanin ya haɗu da abin da Allah ya faɗa a gaba, rabbana ma khalaqta hadha batila. Kana tunanin, kana jin cewa a ranka lalle Allah bai halicci wannan saboda wasa ba, Allah bai halicci wannan saboda zalunci ba, ya zalunci wani ba, Allah bai halicci wannan ba hikima ko ba fa'ida ba manufa ba. A kana yi kana jin cewa Allah ya halicci wannan ne saboda ya isa, ya halicci wannan ne saboda ya adalci, ya halicci wannan ne saboda a amfana a ci gajiya, ya halicci wannan ne saboda hikima da darussa da ke ciki. Rabbana ma khalaqta hadha batila. An gane wannan jama'a? Allah madaukakin sarki ya dacar da mu. Domin wani tunanin akan yi shi ne kawai a ƙare tunanin kuma a tafi ba a samu wata fa'ida ba. To wannan an yi tunanin ma? An gane? An yi tunanin kenan? A kai tunani, tunanin da zai gadar maka da irin abin da Allah yake so a tare da kai na ƙarin takawa da sanin Allah da jin tsoronsa. Irin wannan ake magana. Mun gane wannan jama'a? Fa'ida ta 14, idan Allah Maɗaukakin sarki ya yabo ga waɗanda suke yin tunani akan halittun Allah Maɗaukakin sarki, to lallai kuma waɗanda suke yin tunani akan shari'ar Allah, waɗannan yabo ta fi tabbata a kansu. An gane? Shari'ar Allah, hukunce-hukuncensa na umurni da hani, duk wani umurni ka tsaya kai tunani mai zurfi akan shi, ka gane Allah ya shar'anta shi ne, ya ce ka yi ne don amfaninka ba don shi ya amfana ba.
Ko baka da wata hanyar samun dacewa da amfani sai idan ka bi wannan umarnin. Duk wani hani da Allah Maɗaukakin sarki ya yi, kai tunani a kansa, ka gane cewa Allah ya hana ka ne saboda amfanin kanka, don in kai ɗin hakan zai cutar da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Allah ya dacar da mu. Ba wanda zai riƙa tunani daga wai shi bai ga hikimar a ce sai an yi wani azumi wata guda ba. Kai to baka kai ka gani ba ne. An gane jama'a? Irin abin nan da Hausawa suke cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hauri ni ba zai gano shi ba. Haka ne? To kai idan ka daga kallon shari'ar Allah a matsayin takura da kuntatawa, ba wani alheri ko hikima a ciki, to har yanzu dai mutum hankalin bai zo ba. In kuma ya zo kaɗan ne, wanda bai zo ba ya fi yawa. Allah ya datar da mu. Fa'ida ta 15, Allah ya nuna mana wani nau'i na tawassuli, kamun kafa da wani abu don Allah ya maka abin da kake nema. Menene aka yi tawassuli da shi a nan? Rububiyar Allah. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana, rabbana fa suke cewa ya Ubangijinmu, muna tawassuli gare ka da cewa kai ne Ubangijinmu, kai ka halicce mu, kai kake da cikakkiyar mallaka a kanmu, kuma kai kake gudanarwa da zartar da dukkan al'amuranmu. Kenan wannan yana nuna cewa idan kana neman wani abu a wurin Allah, to ka ziga Allah. Daga cikin abin da zaka ziga Allah da shi, kai masa yabo da kirari, kai masa yabo da rububiyarsa. An gane? Rububiyya shine aikin Allah. Ce ya Allah, kai kai, kai kuma kake yi, kuma ba mai iya yi sai kai. Ina nema ya Allah, ba wanda zai mun sai kai, Allah kai mun. Kana zaune sai kaga Allah ya maka ta inda baka tsammani. Ya Allah, ka fi ƙarfin kowa, ni kuma sun fi ƙarfi na, ba mai iya kare ni ya Allah sai kai. Ya Allah, tsaron da nake nema ba mai bani sai kai, Allah ka bani, sai ya baka. Wallahi sai ya baka. Allah ya dacar da mu. Fa'ida ta 16, mun ji Allah ya tabbatar da abin da waɗannan bayin Allah nagari suke faɗa, babu wani abu na ɓarna ko rashin manufa ko zalunci a cikin halittar Allah, babu. An gane jama'a? Saboda haka duk yadda kaga Allah ya yi halittarsa, to adalci ne, kuma akwai manufa, kuma akwai darasi da fa'ida da maslaha a ciki. Sai wani mai kuɗi ya wani talaka, ya wani mai lafiya, ya wani kuma mene mara lafiya. Wannan mara lafiyan ba abin da ya dace da shi sai wannan alkhairin shi kenan. In ya mu'amalanci Allah yadda Allah yake so marasa lafiya su mu'amalance shi, sai ya dace. Wancan talaka ɗin Allah yana nufin shi da alkhairi ne ya bar shi a talaka. In ya mu'amalanci Allah da yadda Allah yake so talakawa su mu'amalance shi da shi, sai ya zan mishi alkhairi, wanda inda a ce wancan mara lafiyan lafiyar aka bashi sai ya halaka. Wannan talakan inda wadatar aka bashi sai ta iya halaka shi. Mutum nawa ne wadatar ta halaka su? Mutum nawa ne lafiyar ta halaka su? Dan ba su bi da ita yadda Allah yake so a bi da ita ba. An gane jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya dacar da mu. Fa'ida ta gaba, Waɗannan masu hankali sun tabbatar da cewa Allah baya halittar abu banza a banza haka. Duk halittar da Allah ya yi, to akwai hikima, akwai amfani, akwai alkhairi, akwai aya, akwai fa'ida a ciki. Fa'ida ta gaba, wannan ayar tana nuna cewa duk abin da Allah ya yi, duk aikin Allah akwai hikima a ciki. Wanda ya kai ya gane sai ya gane, ko? Haka ne? An ce an yi wani ɗan siyasa ya ce shi wai shi bai ga hikimar da ta sa Allah ya halicci sauro ne ko ƙuda ne? Eh, shi bai ga hikimar da ta sa Allah ya halicci sauro ba. Eh? Eh, a to ɗan wani ne can daban ma wa ya haɗa mu da shi? In wanda ba musulmi ba ne, ai mun san shi ya fi sauƙi ya faɗa. In ka ga muna hikaito abin da wanda ba musulmi ba ya yi, to kila ya yi tunani ne da aikin da musulmin ya kamata yi, ko kuma ya yi abin da ya same shi sai ya zama izina da wa'azi a wurin musulmi. Kamar saƙon tsohon shugaban ƙasa. Na san kun ga saƙon, kun ji saƙon ko? Eh? Saƙon tsohon shugaban ƙasa Obasanjo. Kai. Kaji? Daga farko har ƙarshe? Bai kashe maka zuciya jiki ba? Wallahi ni ma haka na ce, ina ma da wannan mutumin musulmi ne. Wa'azi yayi, ba aya ba hadisi, amma a matsayin shi na wanda ya ga jiya, ya ga yau, wallahi yayi wa'azi wanda musulmi su ya kamata su fi kallon wannan su amfana da shi. Duk wanda bai gani ba, Allah ya sa ya gani. Eh, zan tura maka in Allah yarda. Zan tura maka. Eh, ni da na gan shi a social media ɗin an fassara shi zuwa Hausa daga farko har ƙarshe. Na tsaya na saurara, sai na ga ba zan iya wucewa ba, sai na yi downloading ɗin shi. Na yi downloading ɗin shi, zan tura maka ka saurare shi. Wa'azi ne, ya kamata a saurara. Allah ya sa mu dace. Fa'ida ta gaba, mun ji tsarkake Allah Maɗaukakin sarki barin dukkan wani wata gazawa ko wani aibi ko na ƙasa. Don sun ce subhanak faqina azaban nar. Fa'ida ta gaba, datattu, tsarkakakku, tsaftatattun bayin Allah su ɗin ma suna da buƙatar addu'ar neman kariyar Allah daga faɗawa wuta. An gane? Wai an gane kuwa? Saboda kar wani ya zo ya ce maka shi ya kai matsayin da baya tsoron wuta, ka ce to ka taɓe. An gane? Ka shiga uku. Tsaftatattun bayin Allah har annabawa suna tsoron shiga wuta, suna tsoron wutar Allah. Kar wani ya zo ya ce maka ina, ai shi ya riga ya yi wusuli, baya buƙatar aljanna kuma baya tsoron wuta. Raini ne, rashin kunya ne, kuma ƙarya yake. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Sannan har wa yau daga cikin fa'idoji mun ji a ɗazu tawassuli da rububiyar Allah, kuma ya halasta a yi tawassuli da sunaye da sifofin Allah. An gane? Domin a nan sun ce subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, tsarkake Allah barin dukkan gazawa da kasawa, wannan sifa ce ta Allah, kamala. Kamar sun ce subhanak, ya Allah kai ne mai kamala cikakke a komai, baka da kasawa ko aibi ko gazawa. Sifar Allah ce hakan. Sai suka yi tawassuli da wannan suka ce tunda haka kake ya Allah, faqina azaban nari, to mu ka tsare mu azabar wuta. An gane jama'a? Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Fa'ida ta gaba, wannan ayar ta tabbatar mana akwai wuta.
Dan sun ce faqina azaban nari, kaga akwai wutar kenan. Inda ba ta da ba za su ce Allah ya tsare su daga azabar ta ba. An gane? Fa'ida ta gaba kuma ta ƙarshe a cikin wannan ayar akwai wasu kalmomi guda biyu baya halasta a raba su. An gane jama'a? Dole a bar su tare. Idan ka zo karatun Alƙur'ani, kar ka zo kawai ka rairayo tilawa sai allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha. Ka tsaya anan ka ce batilan subhanaka faqina azaban nar. Haramun ne kai wannan. Dole sai dai ka ce rabbana ma khalaqta hadha batila. Idan ma numfashinka ya ƙare a rabbana ma khalaqta hadha, ka tsaya nan, to dole ka dawo rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. An gane jama'a? Wannan su ne fa'idojin da Malam Usaimin ya fitar a ƙarƙashin tafsirin wannan ayar, kuma insha Allah a kansu za mu kwana. Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ya tara mu duka aladan. Wanda na yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mu, ya nuna min daidai ɗin a inda yake, taimake ne bani ikon gyara. Idan Allah madaukakin sarki ya bar mana aran rayuwa zuwa darasin mu na gaba, sai mu tashi daga aya ta 192 insha Allah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Sai a kira sallah, daga nan akwai tambaya ko ƙarin bayani sai a yi.